Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 31. Ni dai wurin ya ban sha'awa. Ya yi murmushi ya ce, to yaushe za ki dawo ciki? Na ce ko yanzu. Ya murmushi ya ce to shi kenan. Baba ne ya sa Ado ɗaukar ƙatuwar katifar da ke ɗakin da muke ɗin, don haka ya sayo mishi 'yar ƙarama. Ran da na tare a sabon ɗakin namu tsaf na same shi ya malale shi da leda ya sa katifar, ya yi mata shimfiɗa ga akwatunan shi a gefe sai jakar da ya zo da ita da 'yan tarkace kaɗan. Ɗakin dahuwa kuwa ya sa risho har da tukwane guda biyu da 'yan tarkacen kayan aiki kaɗan, food flask da dinner set da kuma wasu kwanuka. Ga bokitaye da randa da dai wasu tarkace. Ga kuma kayan abinci ɗan daidai gwargwado, ko a ina yake samun kuɗin da yake kashewa oho. Tambayar da na yi wa kaina kenan. A zuciyata dai na san abin da ya fi min ban ɗakin nan daɗi. Don na samu keɓaɓɓen wuri har da bayan gidan. Haɗakar da ban saba da shi ba yake sa ni jin ƙiye yin wanka. Na yi maza na kammala abubuwan da zan yi na yi wanka saboda jin daɗin ganin banɗakin. Na zauna na shafa mai na yi gyara irin yadda na saba yi a gida. Gaba ɗaya ɗakin ya gauraye da ƙamshin kayan shafar da na yi amfani da su. Ado bai shigo ba sai da ya yi sallar isha'i. Shi ma yana shigowa banɗakin na ji ya shiga yana wanka. Cikin zuciyata na ce ashe shi ma da ƙiwuyar wankan yake ji. Don tun da muka zo ban gan shi yana wankan dare ba. Yana shigowa ɗakin ya sanya hannayen shi duka biyu ya suro ni. Kina lissafin kwanakin ai ko? Kina lissafin kwanakin da na yi ina haƙuri ina fama da shan jar kanwa da lemon tsami? Tuni na langaɓe mishi na sa shi ya mance duk wata damuwa, in har yana da ita, da kuma wahalar da yake wuni cikinta, wanda na san ya manta rabon da ya yi irin ta. Duk wani abin da na san zan yi wa Ado ran nan da zai sa shi jin daɗi ko farin ciki na yi mishi, na kuma yi matuƙar yin haƙuri da shi. Ban nuna mishi gajiyawata ko ƙorafi kan al'amuran shi ba, ba don komai ba sai don zuciyata ta riga ta yarda ta amince da cewar Ado mijina da na ƙudiri aniyar zama da shi a kowane hali yake ciki in taimake shi, in ba shi haɗin kan da yake nema a tare da ni, in jiyar da shi daɗi gwargwadon abin da zan iya yi. Saboda na yarda na amince so na yake yi da zuciyar shi guda ɗaya. Dawo da ni ƙauyensu da ya yi kuma ba laifi ba ne gurin shi na asali ya zo da ni, mafi yawancin wahalar da yake yi kuma na yarda mafi yawancinta tawa ce. Sallar asuba ya fita ya yi ya dawo ya same ni ni ma ina sallar. Na yi zaton komawa zai yi ya ɗan kwanta kafin ya fita, tunda ni dai na san kashi 3 bisa huɗun daren idon shi biyu ne. Amma sai na ji ya ce min ni na tafi bai ma jira amsata ba. Na idar da sallata na koma na kwanta. Sai da na ɗan yi bacci kafin na tashi na duba abin da muke da shi na abinci. Na gama gyaran wuri da tsaftace shi na yi wanka na zo na shirya abin karyawa. Na karya na gyara jikina na dawo ƙofar wurina na rufe, don kar na ji kaji su shiga su yi mana ta'adi. Na fita na je na gaida manyan gidan duka kafin na wuce can tsakar gida wurin haɗuwar matan gidan, inda ake da babban fili sosai da ke ɗauke da wurin girki. A can nesa ga rumbuna, a can wani gefen ga inda aikace-aikacen wanki ko wanke-wanke, wani gefen can kuma daka ake yi da niƙa, ga kuma wata ƙatuwar rumfa da ke tsakanin wasu manyan bishiyoyi inda ake zama ana yin hira. Zaman tsakar gidan nan ya fi komai daɗi, don wuni ake yi ana raha ana barkwanci ana kwashewa da dariya. Shagala ne a cikinsu ana ta yi ina kallo har ina taimakon masu daka da yin tankaɗe. Ba a ankara ba sai na ji ana kiran sallar azahar. Gaba ɗaya aka watse kowa ya nufi wurin shi don yin sallah. Ƙofata tana rufe kamar yadda na bar ta, a zuciyata na ce yau ma Ado bai dawo ba kenan. Na idar da sallah na je na karɓo fura na zo na dama na ajiye mishi. Na koma wurin matan gida. Na ce ba zan iya zaman kaɗaici ba, in ya dawo ya kira ni ko kuma ya sha furar shi ya tafi. Ado bai shigo ba sai bayan sallar magariba. Ban taɓa ganin tashin hankali da ɓacin ran shi irin na ranar ba. Kina nufin ba za ki iya zaman wurinki ba? To me yasa kika yarda kika dawo? Kina nufin ai ba zan dawo gida in same ki a wannan ɗan tsukakken ɗakin namu kina zaman jiran dawowa na sai in ina son ganin ki in bi ki can cikin mata ina ƙwala miki kira? Ke ba ki san haƙƙina ba? Ba ki san abin da za ki taimake ni da shi ba? Fura ce zan rayu a kanta Humaira? Ba ki ga kamar ɗanɗanon abincinki a bakina zai yi matuƙar yin amfani a gare ni ba? To bari in gaya miki. Da ma kin bi a hankali wannan taron nasu da kike gani ran da suka tashi tambayar junansu gulma suka sa da ke a ciki abin zai baki mamaki. Ke baki taɓa zaman gidan yawa ba, duk fitinar da kika sani a gidanku wasan yara ne. Gabana ya yanke ya faɗi jin da na yi Ado ya kira fitinar gidanmu wasan yara. Na ce to ai gara ko ka maida ni gidan namu. Abin da kawai na faɗa kenan Ado ya sa hannu ya make ni. Kina hauka ne?
Na ce kina hauka ne da kullum za ki rinƙa kallo na kina cewa in maida ke gidan naku, ke kina da gidan zuwa ne? Ko ba ki ji abin da mai gidan ya faɗa ba sanda kika zaɓi biyo ni? Ya ce kar ki sake taka gidan shi saboda ya yafe min ke, bai da sauran buƙatar ki. Dukan da Ado ya yi min bai ɓata min rai da ɗaga min hankali irin wannan maganar da ya soka min ba, saboda gaskiyar abin da babana ya gaya min. Na yi kukan baƙin ciki har na gaji. A ƙasa da kwanaki 30 da barin iyayena da na yi na biyo shi har ya fara goranta min abin da ya faru. Tabbas Ado namiji ne, dama kuma na sha jin Mama tana cewa shi namiji ba ɗan goyo ba ne, a gaban shi kuma ma ta faɗa ta ce namijin ai ga ki nan ga shi. Ran nan dai kam kwanan da muka yin ba mai daɗi ba ne, don haka yana fita sallar asuba na duba inda 'yan kuɗina da nake tarawa suke, don yau kam na yi niyya ko ba za su kai ni gida ba in dai za su raba ni da garin Dabai to zan tafi, in ya so na san yadda zan yi na ƙarasa gida. Ban ga komai a wurin ba sai ₦50, saura ya kwashe. Kwana biyu muna cikin wani halin ni da shi, ran nan ya dawo da yamma ya same ni. Kin gani Humaira, mu biyu ne ni da ke a nan, ya kamata in wani abu ya faru a tsakaninmu na rashin jin daɗi in na ba ki haƙuri ki haƙura, ba zai yiwu a ce kullum sai na kai wa Inna maganar za ki haƙura ba, in dai ba so kike mu rinƙa tayar mata da hankali ba. Kuka sosai na yi. Ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba da na yi miki gori, to amma ke kin ga ya yi miki daidai kan maganar da ba ta taka kara ta karya ba ki rinƙa cewa in maida ke gidanku, ai ya kamata a ce ni da ke mun fahimci wani abu a tsakaninmu. Shi ne zaman namu ba na rabuwa ba ne, ba kuma na wulaƙanta juna ba. Tsawon lokaci yana yi min maganar su na rarrashi da ban baki har dai ya samu ya shawo kaina na haƙura muka shirya. Tun daga wannan lokacin na rage shiga can cikin gidan don yin hira da matan gidan, sai dai kawai in gari ya waye in shiga in gaishe su lokacin sun dawo wurina. In gama aikina in gyara komai in yi wanka in gyara jikina. Duk da 'yan kayan nawa har yanzu guda uku ne sai lodin rigunan barcin da babu damar in sanya su da rana sai da daddare in yi mana abin karyawa irin wanda na ga ina so, don komai na abinci Ado kawowa yake yi, komai tsadar shi kuwa. Agada, doya, dankali, wake, kuskus, indomi, ƙwai, manja, man gyaɗa, man shanu, shinkafar tuwo saboda masa da kuma ta wara. Duk ina da su ina kuma da kayan ti. Zan kuma tashi da safe in je in karɓo kunu da ƙosai, don ko ban je ba za a biyo ni da shi. Don haka nake girmama su in je da kaina. Shi kuwa Ado ƙa'ida ne ko me na yi na karyawa to sai na karɓo mishi ɗumame wurin Gwaggo Ayalle. Ya fara da shi kafin ya ci wani abin. Kullum zai baro gonar shi 11 ya dawo gida, yana dawowa zai tuɓe kayan jikin shi ya shiga banɗaki ya yi wanka, ni kuma sai in tsoma su a ruwa in wanke su in shanya in wanke mishi rambot ɗin nashi na hannu da na ƙafar in jefa su kan rufin ɗakin namu su sha rana, sai da yamma in kwashe su. Yana fitowa daga wankan zan sanya mishi tabarma a inuwar ɗakina ya hau kai ya zauna, in gabatar mishi da abin da na tanadar mishi. Yana ci muna hira yana ba ni labarin gonar tashi. Mafi yawancin lokaci in muka zauna a wurin zai yi wuya mu tashi bai nanata gaya min maganar da ya saba gaya min ba. Ina so in samu damar da zan nuna miki halarcina Humaira. Ina so in samu damar da zan nuna miki cewar ni ɗin ɗa namiji ne. In ya gama abin da zai yi ya kama hanya ya fita sai kuma in sake zama in shirya mana abin da zai dawo da azahar ya ci. Hakan kuma bai hana ni tanadar mishi furar da zai sha. Bayan ya ci abincin da daddare kuwa food flask ɗinmu nake ɗauka in kai wurin da ake kwashe tuwon dare. Zuba mana namu in yi musu sannu da aiki in ɗauka in kawo mana. In zuba mana man shanu da yaji mu ci. Tun da ya hana ni cin abincin haɗaka da su ba don dai ƙara tsinkewa da lamarin gidan yawa na ƙara tsorata da zaman gidan yawa ba irin ranar da aka wayi gari a gidan ana tuhumar Ade, 'yar ɗakin Yaya Furera wai ta yi gulma. Ade kuwa kishiyar Ruwaila ce ranar ne na gane su matan gidan ba shugabancin matan sassansu suke yi ba, a'a guruf ne kawai daga kowanne sassa. In kana so za ka shiga, kan hakan ne ma nake ganin tamkar gabaɗayansu kowacce ƙoƙari take ta janye ni in shiga nata guruf ɗin. Ni kuwa kashedin da Ado ya yi min da kuma ganin abin da ya faru a ranar, don ma an yi sa'a Yaya Baidi yana gida, shi ne ya fito ya yi tsawar da kowacce ta shiga taitayinta, da ba a san abin da zai faru ba. Ya sa na ƙara tsorata na ƙara kama kaina. Sannu a hankali ma sai na daina zuwa karɓo mana tuwon dare. Ina yi mana namu saboda kullum Ado yana yi min maganar, ke ba taya su aikin komai kike yi ba amma sai ki je ki karɓo musu tuwonsu. In na yi abincin daren dai ban sa wa kowa, amma na rana gaba ɗaya tsofaffin gidan nake sanya musu. Su kuma yaran matan wacce ta aiko Ɗanta ko ta zo ta ce in zuba mata in zuba mata, wacce ba ta aiko ba shi kenan. Don abin da ya ce kenan. Sai ko yaran gidan da na gama suna wurina. Yarda da bin ƙa'idojin Ado da na yi sai suka yi dalilin da na samu wata irin rayuwa a tare da shi, wacce ta fahimtar da ni cewar ita mace ba wai tarin dukiya ko wani ƙyale-ƙyale ne yake samar mata farin ciki da kwanciyar hankalin rayuwarta ba, a'a, mijinta kawai. Kullum ni da Ado a cikin tarairayar juna muke. Yana gudun ɓacin raina, ina gudun nashi. Yana tattalin farin cikina kamar yadda ni ma nake tattalin nashi. Duk da matsanancin aikin da nake fama da shi a gonakin shi, ramar shi ta yi matuƙar raguwa, saboda yana da kwanciyar hankali a gida, ina kuma tarairayar shi da abinci mai kyau. Ran nan muna ɗaki da daddare ni da shi hadari ne ya taso a gari ganga-ganga. Tuni na fara sabawa da irin wannan hadarin mai yawan iska da rugugi gami da tsawa. Shafa maina nake yi ban fasa ba, na ce mishi kai kawo hadarin nan ba irin namu ba ne na can. Idon shi yana lumshe ba tare da ya yarda ya buɗe su ba ya ce min i ai ko ruwan ma ba ɗaya ba ne, in kin lura ai mun baro can ne damuna ta riga ta kankama, sai muka zo nan muka tarar lokacin ake shuka. Na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi idon naka yana ciwo ne? Bai yarda ya buɗe su ba ya ce min ko ba sa ciwo Humaira tun da kika zauna kika bar ƙirji a waje ai dole in yi maza in rufe su. In dai ba so kike in kasa cika alƙawarin da na yi miki na cewar shekaran jiya waccan da wacce ta wuce da jiya da yau da gobe duk za su zamo ranakun hutu ne a gare ki ba. Don ki san in aka yi min alheri ni ma na iya irin nawa alherin. Na yi murmushi na ce i gaskiya ne kar ka buɗe. Kai dai to ɗan ba ni hannunka in sa shi ya yi min wani aiki. Ba tare da ya buɗe ba ya maza ya miƙo hannun yana laluben inda nake tare da faɗin ungo shi Humaira, ungo hannun nawa karɓe shi ki sanya shi hidimar da kike ganin ta dace da shi. Ina kama hannun nashi na ji Ado ya yi wani irin ajiyar zuciya mai sanyi. Ban sake ganin yadda aka yi ba sai gani na yi a gefen shi kwance ya zagaye ni da hannayen shi duka biyun tare da yi min tambayar, kin san wani abu ne Humaira? Bai jira na ba shi amsar na sani ko ban sani ba sai ya soma rattabo min bayanin shi. Ke ɗin mai alkhairi ce, alkhairinki kuma yawa ne da shi, saboda kina da kirki, ga ki da abin arziki iri-iri. In kika ga dama sai ki sa mutum ya rinƙa ganin tamkar babu ma wanda ya kai ki abin arziki, balle ya iya fin ki. Ban kula zancen na Ado ba, iyaka dai na san in dai barin shi ya yi yanda yake so shi ne kirki ko alheri to na yi mishi. Muna cikin irin wannan zaman mai daɗi ni da shi, magana ta taso a cikin gida. Ruwaila ce take yawan yi min magana a kan kankane da Ado yake yi yana hana ni mu'amala da kowa, cuta ta yake so ya yi. Dama haka tsofaffin maza suke yi wa matansu don su hana su fahimtar komai. Shi Adamu ai ba yaro ba ne, ga sa'o'in shi nan da ke garin nan suna shirin yin surukai, ko ma ɗaukar jika kwanan nan, don haka ga adashi nan na kafa ki zo ki shiga. Na ce ai ba zai bar ni ba. Ta galla min harara, ke ko iya zama da miji ba ki yi ba. Ai kamewa za ki yi daga gare shi, ba a sakar mishi jiki haka sakaka. In kika ga ya matsa sai ke ma ki bijiro mishi da taki buƙatar. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Ku yi haƙuri.